Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Ma'aikatar lafiya a yankin Zirin Gaza ta ce adadin Falastinawan da suka mutu cikin sama da watanni 3 sanadiyar yaƙi da Isra'ila ya haura 25,000. Koriya ta Arewa ta ce ta amince da ƙara zurfafa dangantakarta da Rasha tare da samar da wani sabon tsari na ƙawancen ƙasa da ƙasa. Mutum biyar ne suka rasa rayukansu, kazalika wasu da dama suka jikkata bayan wani rikici da ya barke a yankin Bawku na ƙasar Ghana.
Kanin labaran duniyar kenan. Cikin shirin za ku ji yadda wasu 'yan Najeriya ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu game da bikin cikar sashen Hausa shekaru 45 da kafuwa.
Wannan kafa ta Muryar Amurka ta taimaka ƙwarai wajen yaɗa da harshen Hausa a duniya gaba ɗaya. Don haka hakika mun farci da wannan sashe, muna fatan ƙara ƙarfa shi ci gaba da shirarwa fiye da ma da ke yanzu.
Daga nan za mu kawo muku sabon shirin Dandalin 'yan Jarida da Sulamu Barma zai gabatar, inda shirin ya tattauna wasu muhimman batutuwa da suka faru a Najeriya da Nijar da ma sauran duniya. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum. Mutum biyar ne suka rasa rayukansu, wasu da dama suka jikkata, ciki har da ɗalibai, a wani sabon rikici da ya barke a yankin Bawku a jihar maso gabashin ƙasar Ghana. Hakan ya yi sanadin rufe makarantu tare da takaita zirga-zirgar jama'a a yankin. Masu sharhi sun buƙaci gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa domin shawo kan wannan rikici gudun kada lamarin ya ta'azzara, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Hamza Adam ya aiko mana daga Kumasi.
Basiru Adam na ɗaya daga cikin mazauna yankin Bawku da suka shafe kwanaki masu yawa ba sa zuwa kasuwa domin aiwatar da harkokinsu na yau da kullum bisa fargabar yiwuwar ba za su dawo ba sakamakon musanyen harbe-harben bindigogi da ake ci gaba da yi a yankin.
Duk da sojojin duka ana kashe mutane. Jiya da dare an kashe diyanmu, sunan shi Hadi. To yanzu sukulun kuma akwai fargaba. Yara suna sukulu kun lokaci fafafaye fafafaye ana fara buguwa. To kowa yana fama kai shi, in ka bar yaro ya ce in an zo an fara bugu haka ya za ka yi?
Tun biyar ne suka rasa rayukansu, kazalika wasu suka jikkata, ciki ma har da ɗalibai, a wani sabon rikicin da ya barke a yankin Bawku a jihar maso gabashin ƙasar Ghana. Hakan ya yi sanadin rufe wasu makarantu tare da takaita zirga-zirgar jama'a a yankin. Shugaban karamar hukumar Bawku, kana mai jan akalar tafiyan majalisar tsaro a yankin, Honorable Hamza Amadu, ya mini ƙarin haske bisa akuwan wannan al'amarin.
Jiya da dare ina kwance just about 200 meters away from gidana. Na fara jin karan bindigogi da ana exchange da juna, a sai sojoji na exchange da one of the factions of the conflict ne. Da suka yi exchange da sun nan shi yara uku suka lose aboransu, they were killed by the military. Su ma sun ji sun doki AK-47 guda, she gudansu ya gudu.
Masu sharhi na ganin har in gwamnati bata ɗauki matakin gaggawa ta hanyar zuba kuɗaɗe tare da jibge dakarun soja a yankin ba, matsalan za ta ta'azzara.
Abin ya kai matuka a tashi kuma da ƙarfi, domin ina ganin abin na yaɗuwa har a ce gwamnan da kanshi ina ganin ran shi ina cikin halin da bai dace ba. Bi ma'ana komai ya iya faru, kuma tun da dai matasa sun fito suna harbi da soja, abin ina tsammani ya kai a sake nazari, a sake tafiya.
Umar Sanda Ahmad kenan, tsohon shugaba na wani sashen dakarun soja a ƙasar Ghana, kana mai sharhi kan al'amuran tsaro. A koshin akwai wani matakin shawo kan wannan rikici na baya-bayan nan? Wannan ne tambaya da nema shugaban majalisar tsaro a yankin, Honorable Hamza Amadu, inda yake cewa.
Amma kaga wurin yanzu haka ya yi cajin nan, commanders duka sun yi busy suna rounds da mutane su. Ba lokaci, to muna duban between gobe jibi mun samu mu zauna. Mu duba measures da za mu doki kuma.
Rikicin kabilanci dai ba sabon abu ba ne a ƙasar Ghana, musamman a yankin Bawku, inda ɗaruruwan mutane ke ci gaba ma da tserewa daga yankin domin neman mafaka. To sai dai yayin da nake hada wannan rahoto, dakarun soja na ƙasar Ghana ba ta fitar da sanarwar ɗaukan alhakin mutuwar mutane uku daga cikin biyar da suka rasa rayukansu a rikicin baya-bayan nan ba. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
To a gaida Hamza Adam.
To nan ba da jimawa Mahmud zai sake dawo mana da ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Yayin da a yau Lahadi 21 ga watan Janairun shekarar 2024 sashen Hausa na Muryar Amurka ya cika shekaru 45 cif da fara watsa shirye-shiryensa a harshen Hausa a faɗin duniya. Wasu 'yan Najeriya sun bayyana ra'ayoyinsu game da irin shirye-shiryen da sashen yake gabatarwa cikin waɗannan shekaru. Daga yankin Niger Delta ga rahoton da wakilin Lamido Abubakar Sokoto ya haɗa mana.
Sashen Hausa na Muryar Amurka ya cika shekaru 45 da watsa shirye-shiryensa a cikin harshen Hausa. Bikin dai na Muryar Amurka, wato VOA, ya zo ne da tsokaci da dama daga jama'an Najeriya daga sassa daban-daban na ƙasar. Da farko dai ga tsohon gwamnan jihar Sokoto, Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto kuma Marafan Hausa. Ya yi la'akari da kasancewar sashen Hausa da ya samu tagomashi, ya ce.
To, alhamdulillah, Lamido, a sashen na Muryar Amurka tana cikin kafin duniya wanda mutane ke dogara da shi, musamman a yammacin Afirka, don samun bayanai. Wannan kafa ta Muryar Amurka ta taimaka ƙwarai wajen yaɗa da harshen Hausa a duniya gaba ɗaya. Don haka hakika mun farci da wannan sashe, muna fatan ƙara ƙarfa shi, ci gaba da shirarwa fiye da ma da ke yanzu.
Shi ma tsohon gwamnan jihar Imo, Sanata Rochas Okorocha, ya taya sashen Hausa na Muryar Amurka murnar cika shekara 45, sannan kuma ya yi kira ga kafar ta VOA da ta fito da sashen Ibo.
Voice of America an santa dama ko ina a duniya, musamman ta Hausa Service. Tun da Allah ya taimake su har kai shekara 45, to na ce musu congratulations, za a ce musu dai. Abu ne mai kyau su yi da yaren Igbo da kuma yaren Yarbawa. Domin kaga yanzu Hausa Service ai ba jin ta Imo. Sai ɗaya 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 suke ji. Amma aka yi Igbo Service na VOA, kaga an kyauta.
Alhaji Dr. Aliyu Oroji Wamakko, shugaban ƙungiyar masu samar da gidaje ta ƙasa, mai bibiyar shirin sashen Hausa na Muryar Amurka a shekaru da dama, ya ce.
Sashen Hausa na Voice of America ya yi rawa a zo a gani, ya yi tasiri ga fannoni daban-daban. Kaga kamar yanzu Ciki da Gaskiya ya ba mutane ƙwarin gwiwa na cewa suna iya samun hakkinsu, irin su Kasuwa a Kai Miki Dole ya ba mutane sanin damar farashi na abubuwa da yawa. Saboda kan ga gaskiya ba abin da za mu ce ille muna tanya a sashen Hausa na Muryar America murna da suka cimma wannan mizani.
Ministan albarkatun ruwa na Najeriya da ke bibiyar sashen Hausa na Muryar Amurka, Barista Bello Muhammad Goronyo, ya ce.
Akwai buƙata a fito da wasu shirarruwa waɗanda za su ƙara bunƙasa wannan harshe namu na Hausa, saboda irin yanayin da ake ciki, duniya ta zama a tahin hannu. To za ka tarar da mahi yawanci akwai gurɓatar ainihin harsuna. Don haka akwai buƙata a fito da wani shiri na musamman wanda zai ƙara ilmantar da mutane, musamman matasa.
Wani ɗan yankin Niger Delta, Musa Dick Saroni Wiko, ya ce.
I am Dick Saroni Wiko, an Ogoni man. It is a good thing to hear that the Hausa Service of the VOA has gone.
Yana cewa ne abin farin ciki ne jin cewar sashen Hausa na Muryar Amurka na bikin cika shekara 45, kuma muna kallon hakan a matsayin mutunci. Mun yi amfani da yaren Hausa na nuna ƙarfin yare, yaren kuma na daga cikin tarihi ga al'umma a ƙasashen duniya. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar Sokoto da wannan rahoton. Yanzu kuma ga Mahmud ya dawo mana da ƙarshen labaran duniyar.
Ma'aikatar lafiya a yankin Zirin Gaza ta ce adadin Falasɗinawan da suka mutu cikin sama da watanni 3 sanadiyar yaƙi da Isra'ila ya haura 25,000. Ma'aikatar ta faɗa a yau Lahadi cewa mutum 25,102 aka kashe a yaƙin na Isra'ila da Hamas, yayin da 62,681 suka jikkata. Ma'aikatar ta kara da cewa cikin sa'o'i 24 da suka wuce an kashe Falastinawa 178, an kuma jikkata 293. Tess Ingram jami'a ce a hukumar kula da al'amuran yara ta UNICEF.
Becoming a mother should be a time of celebration.
Ta ce kamata ya yi lokacin haihuwa ya zama lokaci na farin ciki, amma a Gaza idan aka haifi yaro tamkar an jefo shi cikin wani bala'i ne. Wannan fada tsakanin Isra'ila da Hamas ya barke ne a ranar 7 ga watan Oktoban bara, bayan da mayaƙan Hamas suka kai hari cikin Isra'ila suka halaka mutum 1,200. Koriya ta Arewa ta ce ta amince da ƙara zurfafa dangantakarta da Rasha tare da samar da wani sabon tsari na ƙawancen ƙasa da ƙasa a.
A wani yunkuri da ƙasashen biyu ke yi na ƙoƙarin haɗa kai duba da irin 'yar tsama da ke tsakaninsu da Amurka. Ma'aikatar harkokin wajen Koriya ta Arewa ta faɗa a yau Lahadi cewa shugaban Rasha Vladimir Putin ya ba da tabbacin zai kai ziyara Pyongyang yayin wata ganawa da yi da ministan harkokin wajen Koriya ta Arewa a Moscow a makon da ya gabata. Ita dai Koriya ta Arewa tana ƙoƙarin ƙarfafa dangantakarta da Rasha yayin da shugabanta Kim Jong-un yake ƙoƙarin ganin ya kubce daga ƙangin saniyar ware da aka mayar da ƙasarsa a fannin diflomasiyya.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun tashar ta VOA Africa akan mita 102.5. Haka kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Barkanmu da haɗuwa a shirin Dandalin 'Yan Jarida, wanda ke ɗaya daga cikin sabbin shirye-shiryen da Muryar Amurka ta bullo da su da nufin baiwa 'yan jarida damar warwarewa al'ummomin ƙasashenmu zare da abawa na mahimman abubuwan da suka wakana a sassan duniya. Sunana Sule Mumuni Barma, kuma a yau ina tare da Suleiman Umaru Bura na jaridar L'Independent Plus da Ibrahim Musa na La Roue de l'Histoire. Malamai, barkanku da zuwa.
Barka Suleiman.
To, za mu fara ne da wato ziyarar da Firaministan gwamnatin riƙon ƙwarya Lamine Zeine ya gudanar a ƙasar Rasha, inda suka tattauna da hukumomin ƙasar akan wasu muhimman batutuwa. Shin Suleiman, bari mu fara da kai, me za ka ce dangane da wannan ziyara ta Lamine Zeine?
Ba wani kayan mamaki ba ne a tunda ba a yi ba kwana 14, kun ga akwai wata tawaga ta ƙasar Rasha da ta zo ta nan ta yi wani aiki, ko da kima ba a wallafa ba takarun da suka sawa hannu. Prime Minister ya tahi da shi minista na harkokin tsaro, suna tabbatar da cewa akwai wani abu da zai huto a bisa kan harkokin sabuwar tahiya tsakanin Nijar da Rasha, musamman ma abin da ya shahi harkar tsaro. Abin da ya kamata yanzu a diba bisa kan harkokin zamantakewa yanzu, ya ne a ƙasar Nijar inda ƙasar Amurka tana nan? Sansanin sojan da gare ta a nan wanda take Agadas bazikin nan ita ce ta biyu a ƙasar Afirka. Kuma tun kakin a zo wannan gurin, kuna tune wakiliyar gwamnatin Amurka Molishi ta jaddada wannan sojojin da cewa in 'yan Wagner suna nan ko kuma 'yan Rasha suna nan, musamman ma abin da ya shafi harkokin tahiyar tsaro, in suna nan su busa nan. Lallai an kori sojojin horon shi sun tahi, su Amurka suna nan da sauran su sojojin na wancan ƙasashen. Anya zaman ya yiwu ko kuma su yanzu sojojin na Rasha ne za su kawo kuma su cewa su Amurka su tattara kansu su bar musu kasu, ko kuma su Amurka tun da sun ce ba sa zama ba da su, muna jira mu gani yanda wannan abubuwan za su kasance. Amma duk wanda yake lura da lamurkan nan yake tahiya, lalle ya san yau a tsakanin hulɗar da take tsakanin Nijar da Mali, ya san tabbas ana iya cewa hukumomin Nijar yadda suke da 'yan Mali, dama zawar wannan Wagner kin ba wani kayan mamaki ba ne. To sai mu diba ita wannan ƙungiya mai zaman kanta ta Wagner, wani irin sakamako ne ta samu a ƙasar Mali.
Malam Ibrahim Musa, wace irin fassara kake yi wa sabon yanayi na hulɗa tsakanin Nijar da ƙasashen gabasci kamar irin su Rasha a bisa la'akari da wannan ziyara da Prime Minister Lamine Zeine ya kai?
Eto, ana iya cewa tun daga ranar 26 na watan Yuli Nijar ta shiga cikin wani sabon tsari na ta yalwanta ƙasashe waɗanda take hulɗa da su. Ana ganin kamar tana son ta karkata ga ƙasashe na gabas malmakin ƙasashen yamma, tunda sanin kowa ne bayan ta kori uwar gijin tawar ta mata mulkin mallaka, yanzu cikin nema ake a samu kuma wasu sabon abokan hulɗa, tunda dai abin da ya sa shi ne mu'ummal a ba'isa juyin mulkin harkar tsaro har yanzu tana nan. Ko da yake a hukumance ba a hito mu aka ma an ƙasa bayani kamar da aka saba na a ce ai gashi prime minister zai balaguro ƙasa kaza, zai taya su tattauna saman kaza saman kaza. Masu nazari suna ganin abin nan biyu dai su ne: harkar tsaro da Wannan sabon tsari da ake son a hiddo na wannan ƙasashe uku na Sahel, ƙungiyar AES, wadda bayan ma zancen tsaro tana da kuma niyya na ta shiga harkar babbaka tattalin arziki na wannan ƙasashe uku. Yau abinda ake tunkaho shine na ayi wa'annan sabin kuɗi na wa'annan ƙasashe guda uku. Masana tattalin arziki sun nuna idan za a kuɗi ƙasashe matalauta.